Assalamu alaikum mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan auren mai suna Muhammad da mai suna Aisha. A duk mai suna Muhammad ɗin da ya auri Aisha, to insha Allah zai samu tarin kaddarori a cikin wannan aure da ɗaukaka. In ɗan kasuwa ne, zai tara kaddarori masu yawa. Idan kuma malami ne, zai tara yawan mabiya. In mawaƙi ne, zai tara yawan mabiya shi ma. In malami ne, za a yi ta buɗe makarantu. Za a yi ta buɗe makarantu. Akwai ɗaukaka muddin mutum na tattali a cikin wannan aure, zai tara kaddarori. An fi so a cikin wannan aure mutum ya dinga sayan abun da ya danganci kaddara. Insha Allah za ka ga landanan yana tara kuɗi. Ba aure ne wanda zai zama na dole sai ka riƙe manyan kuɗi a hannunka ba, amma in kana sayan kaddara za ka ga sun zama kuɗi. Sai ka ji ana mutum na da tarin gidaje ko tarin shaguna ko rumfuna da sauransu. Sai dai in ba mutum ya da gaske ba, to matan za ta dinga so ya bi ra'ayinta, za ta nemi ta juya shi. To sai namijin ƙoƙari. Sannan kuma auren ana samun yara masu ɗaukaka, masu shuhura a cikinsa, musamman mafi yawanci sukan zama maza ko a sami miss bayan da ba ta kasancewa. Sannan kuma aure da wanda yake da sauƙi wajen yiwuwa, in ana neman sa ana samun sauƙi da rangwame. Akwai albarka mai yawa wanda dai ba za su taɓa faɗuwa ba, sai dai mu faɗi iya abin da Allah ya hore. Masu buƙatar a bincika musu nasu auren don su gane wane kalan aure ya kamata su yi don samun buɗi da ɗaukaka. Imma 'yan kasuwa ne ko 'yan siyasa ne ko malamai ne ko sarakai ne ko ma'aikatan kamfani ne ko na gwamnati ko masu harkan waƙa ne ko abin da ya danganci harkokin shi'irci zuwa harkokin fina-finai. To insha Allahu dukka za mu iya fidda musu. Ko da ma ba wai akan aure ba, in dai kana so ku yi hulɗa da wani, kana so ka gane ya ɗaukakan hulɗan take, to insha Allahu in ka nema shawari za mu gaya maka idan hulɗan da nasara ko babu, tunda ba sai akan aure kaɗai ba. Sannan kuma akwai masu buƙatar a gaya musu sana'an da ya kamata su yi don samun buɗi da ɗaukaka. Insha Allahu su ma za mu gaya musu. Ko masu buƙatar a gaya musu kwasa-kwasai na karatu wanda za su samu ɗaukaka da CNC, insha Allahu za mu gaya musu. Ko masu buƙatar a gaya musu garurukan da ya kamata su je neman kuɗi ko ƙasa, insha Allahu su ma za mu gaya musu. Sannan kuma masu buƙatar fassarar tafin hannu za su iya kiran mu su gaya mana zanen hannun ko kuma su turo mana ta WhatsApp. Insha Allahu za mu gaya musu damuwansu, mu ba su mafita. Ko masu buƙatar fassarar mafarki, masu marasa lafiya ne masu buƙatar a ba su taimako akan jinya, za mu iya scanning mu gane na asibiti ne ko na gargajiya ne, shi ma insha Allahu za mu ba su mafita. Da yardan Allah in a wajenmu ne mafitan take za mu gaya musu. Masu buƙatar ayyuka na ɗaukaka na bunƙasa akwai su kala-kala. A ciki akwai zobuka, akwai na kwarjini, akwai na farin jini da kwarjini, akwai masu aiki ɗari ba ɗaya, masu aiki mai tarin yawa, shuhura, ɗaukaka, bunƙasan arziki, dukiya, fasaha, basira da dai sauransu dai. Wassalamu alaikum warahmatullah.